Daren farko na ma'aurata yana da muhimmin tasiri ga rayuwar ango da amarya da kuma al'umma gabaki ɗaya. Wani zai yi mamaki ya ce to meye alaƙar shi da al'umma baki ɗaya? To shine amsar da za mu ba da a cikin wannan bidiyon. Yana da muhimmanci a lura da matakan wato wannan dare da kuma sakaci in anyi shi a wannan dare na farko, matsala ta afku, to wannan matsalar zata shafe ka kai uba, zata shafe ki ke uwa, zata shafi familin ku, sannan zata shafi unguwar ku, zata iya shafan garin ku, zata iya shafan ƙasar ku gaba ɗaya, zata iya shafar duk duniya wallahi. Saboda haka ba dare ne kawai na holewa da jin daɗi da za ayi ta mafarkin shi ayi ta mafarkin shi ba. Yana da kyau mu dawo da hankalin mu jikin mu, mu faɗakar da juna abunda ya kamata a sani a wannan dare. Sannan shi abun bayanin zai taɓa har wanda su daren farkon nasu ya wuce, to za su ji abubuwan da ya kamata su kula domin abunda zai zo gaba, domin baya ta riga ta wuce, ba zata dawo ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid, wanda wato yau za mu tattauna akan batu na daren farko. Lokacin da amarya da ango suka tare, to akwai wasu abubuwa da ake nema su kula da su. Akwai wasu al'amura da ake nema su kula da su, wanda wannan abubuwa za su iya yin tasiri wato a rayuwar ku ku biyu da kuma rayuwar al'umma da suke kewaye da ku, ko a ce rayuwar duniya gabaki ɗaya. Idan aka kaita, ita dai tayi ƙoƙari ta shiga gidan da bismillah. Sannan kai ango idan kaje kayi ƙoƙari kayi addu'a. Addu'ar da zaka yi: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ka faɗi haka, kuyi nafila raka'a biyu ta gode wa Allah da neman wato fatan alkhairi a cikin rayuwar ku kai da ita. To ba nan ne inda nake so in je ba, abunda nake so in je shine nan batu na kwanciyan aure. A kwanciyan auren nan akwai abunda zaka kula da shi, ko in ce zaku kula da shi. Na farko, shari'a ta ƙyanƙyami al'ada, ta haramta tarayya da mace a al'ada, illa iyaka an halatta masa wato yin wasanni da ita a lokacin da take cikin al'ada, bayan ta kare abunda ke tsakanin gwiwarta da kuma cibiyarta. Abu na biyu, shari'a ta haramta kusantar mace ta baya. Abunda nake nufi ta baya shine ta bigiren wato bayan gari, ga'iɗi kenan. Tsinuwa ce a hadisai ga su nan da aka rawaito iri daban-daban.
Wanda aka la'anci wanda yake aikata wannan mu'amala. Don haka ke kai kakka aikata namiji, ke kuma kar ki yadda a aikata da ke. Saboda hakan wato manufa ta yin auratayyar gaba ɗaya in aka ce ana yin mu'amala ta nan, to an toshe ta. Shine raya gidajen nan guda biyu, duniya da lahira. To duk bayan an guji waɗannan abubuwa wanda sarahatan a shari'a abin da ta fito ta ƙyanƙyama kenan a mu'amala ta aure. Bayan wannan kam, to sai abin da ke kuma ijtihadi ne na malamai, wani ya ga cewa za a iya yi, wani ya ga cewa ba za a iya yi ba. Shauran nau'i'ika na wasu wasanni da shauransu, wani wasan za a ce ai wannan ba za a yi ba, wani ba za a, duka dai sai dai ya zama ijtihadi, amma ba wai yanke za a kawo nassi da ya ce kar a yi ko kuma a yi ba ne. Don haka ta nan wanda suka duba su ga kallon da za su ce bai kamata ba, wanda kuma suke ganin za a yi za su kalli irin wayannan nassoshi su ce a ba inda za a hana mutane, domin akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, if'alu kulla shay'in, ku aikata komai illan nikah, misali a lokacin da ya hana kusantar mai al'ada. To da kuma cewa Allah ya yi shiru a wasu abubuwa don jin ƙai gare ku, kada ku yi bincike a kanta, ba wai ya manta ba ne ba, da makamantansu. Don haka abubuwa da suka biyo baya na wasanni wannan, malamai wasu suke ganin halacci banda abubuwan da shari'a ta togace. To abinda nake so a kula da shi shine idan an zo saduwa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani rigakafi. Wannan rigakafi shine kada ka yadda ka kusanci matarka ba tare da kayi wannan addu'ar ba. Kada ka yadda ka kusanci matarka ba tare da kayi wannan, don in aka samu ciki to wannan ɗan bai da kariya daga shaiɗan in baka yi addu'an ba. Ɗan ba a sa masa kariya daga shaiɗan ba, don haka komai na iya faruwa. Ɗan nan zai iya zama kowane irin mutum da zai fitini duniya. Duk wanda suka fitini duniya a yau ƴaƴa ne, ƴaƴa ne su ma ta haka aka same su galibi, tsakanin macen da namiji, masu kidnapping, masu sace mutane, masu fashi da makami, masu ƙwacen waya su kashe mutane, masu mene, ai duk ta haka ne. Ɗa ne ƙwaya ɗaya amma kuma ya fitintuni al'umma, yana tsorata al'umma. To da haka galibi aka rasa irin waɗannan abubuwan. To abinda Manzo Allah zai faɗa cewa za a sa wa ɗanka kariya daga shaiɗan shine yin wannan addu'a. Bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan zaka faɗa, Manzo Allah zai ce da ɗayan ku zai faɗi wannan in ya nufi yin tara da iyalinsa, in aka ƙaddara samun ciki a wannan jima'in, to shaiɗan ba zai cuci wannan ɗan ba. Duk rigima shaiɗan sai ya bar shi, ba yadda zai da shi, an riga an masa kariya daga shaiɗan. Idan ba a yi ba fa, kaga bai da wannan kariyar, kenan shaiɗan zai iya cutar da shi. Idan shaiɗan ya ja shi ya zama cikin rundunarsa, to kuma ai shi kenan. To wannan shine saƙon, ba ku ango da amarya ba, har shauran ma'aurata ma in a baya ba a wannan, to da Allah muna tunawa. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.